Gaskiyar magana kan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da kuma babban dalilin da yasa 'yan Nijar ke murna. Da farko dai za a iya cewa murna da 'yan Nijar ke ba murna ce wato ta kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ba, murna ce kawai ta kora Turawa da kuma wato ƙungiyar ECOWAS da za a iya cewa suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke matsa ma wato Nijar ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, kuma bidiyon namu alamar like, sai ku share ɗinsa don wasu su gani su amfana. Yanzu haka dai hankula sun karkata wato a ƙasar Nijar daidai lokacin da wato wa'adin da ECOWAS ta bawa Nijar ɗin ya ƙare. Gashi wa'adin ya ƙare kuma sojoji na ci gaba da walwala da kuma naɗan su. Sai dai kuma an yi gargaɗi na musamman ga 'yan ƙasar cewa wato sojoji sun tabbatar da cewa duk wani motsi da suka gani ba su yarda da shi ba, to su gaggauta sanar da hukuma. Domin kuwa a yanzu haka ana cikin zaman zulumi ne, domin a kowane lokaci ECOWAS ɗin ka iya wato yin abin da ta ambata. Duk da yake dai ana ganin kamar gwiwoyin ECOWAS ɗin sun yi sanyi sakamakon cewa sojojin da wato suke wannan wato juyin mulki ba su karaya ba. Sojojin dai sun ci gaba da aiwatar da al'amuransu kamar yadda suka saba, kuma tuni ma a jiya suka yi babban taro inda suka haɗu da 'yan ƙasa kuma suka yi masu jawabin godiya. Wannan dai taro an yi shi ne domin karrama sojojin da suka gudanar da wancan juyin mulki da kuma yadda Nijar ɗin ta fara samun kanta. Yanzu dai abin da ya rage shine wato a ga Nijar ɗin ta dawo turba kuma komai ya ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Duba da yadda dai bodojin Nijar gaba ɗaya yanzu haka a buɗe suke, amma kuma tsakanin Nijar da Najeriya an daɗe duka wasu ƙofofi. Babu yadda za a yi ka fito da abu daga cikin Nijar ka shigo Najeriya ko kuma daga Najeriya ka shiga Nijar. Wannan na nuni da cewa har yanzu akwai babbar matsala wato tattalin arziki da kuma kasuwanci. Kuma dukkan abin da ya janyo wannan abin ma'ana wato shine juyin mulki. Wasu 'yan Nijar ɗin na kira-kiranta cewa a kama Muhammad Isuhu wanda yake tsohon shugaban Nijar ɗin ne, wanda kuma wato amini ne ga Bazoum. Sako na musamman wanda shi ma za a iya cewa Bazoum ɗin ya wallafa a shafinsa na wato Republique du Niger, wanda za a iya cewa wata kafa ce wadda mata gwamnatin ce. Amma har yanzu ana samun saƙonni ɗaiɗaiku daga wato tsohon wato hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar Muhammad Bazoum. Bazoum ɗin da ya nemi taimakon ƙasashen waje irin su Amerika, Rasha da kuma wato sauran ƙasashen duniya su Siriya. Domin kuwa ya tabbatar da cewa matuƙar aka bari sojoji suka yi nasara a wannan juyin mulki, to za a iya cewa dimokuraɗiyya ta rasu a Afirka. Bazoum ɗin da ya wallafa a shafinsa cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da aka wato zalunta ko kuma ma'ana aka tauye ma haƙi a ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa, wadda kuma gwamnatinsa an zaɓe ta tun 2015 a cewar Muhammad Bazoum, wato wacce kuma ta kasance wannan gwamnati ce wadda aka zaɓa, al'umma suka zaɓa a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, ba wai mulkin soji ba. Kwatsam kuma sai ga wasu masu son mulki, ma'ana sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin kenan, wato sun zo sun tarwatsa wannan gwamnati, wato sun tarwatsa farin cikin da wato mutane da dama suke ciki. Yanzu haka ana sa ran cewa daga nan kowane lokaci wato sojojin za su iya sanar da yanda wato za a kammala ko kuma za a dawo da mulki a Nijar ɗin. Sakamakon dai ana ganin tamkar suna son cika burinsu ne na korar ƙasar Faransa daga ƙasarsu. Shine babban abin da ke damun ƙasar ta Nijar, wato kaka gidan da Faransa take yi masu wato a cikin al'amuran yau da kullum. Wannan dai su ne abubuwan da ake tsammanin wato sun faru. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum.